Shirin Labari na musamman na wannan mako da aka yi, a episode ɗin da aka yi ya ɗau hankalin mabiya ƙwarai da gaske, musamman yadda abubuwa suka faru. Ana ta dambarwa a gidaje daban-daban, musamman ma dai fara da gidan Sarkin Gabas, gidan su Abba Galadima mijin Sumayya. An gaida a wancan lokaci mai martaba ya tura Abba Galadima da wasu daga cikin dattawan masarauta domin su je gidan su Sumayya, gidan iyayenta kenan, su ba su haƙuri akan abin da Kilishi ta yi wa iyayen nata a lokacin da suka kawo ziyara gidan mai martaba sarki domin su ga 'yarsu. To sai dai abubuwa sun canza. Na farko akwai yadda su bayan sun je gidan iyayen nasu aka ƙi tarbarsu, wanda hakan ya ɓata wa wasu daga cikin wannan dattawa rai har suka juya suka koma gida ba tare da sun samu sun gana da iyayen Sumayya ba. Ko da yake shi Abba Galadima da kuma Ɗan Buran abokin shi da sauran mutanen shi sun ci gaba da bibiyar yadda za su ga cewar sun sasanta da iyayen Sumayya. To amma abin ɗaukar hankalin shine yadda su waɗannan dattawa suka dawo kuma suka bayyana wa Sarkin Gabas cewar zuwan nan fa da suka yi ba a kula su ba, wanda suke ganin hakan kamar an ci mutuncin su a matsayinsu na manya iyayen ƙasa, su taka su je har wajen iyayen Sumayya amma kuma a ƙi sauraron su. Wannan batu shine kusan abin da ya fi ɗaukar hankali, wanda a ƙarshe ran sarki ya ɓaci kuma har ya tambayi a faɗa masa gaskiya, suka tabbatar masa ga abin da ya faru. To wannan dole a yi hasashe kala-kala. Me yiwuwa ne idan ko da Abba Galadima ya dawo ya faɗa wa sarki abin da ya faru, ta iya yiwuwa mai martaba ya ƙi yarda da shi saboda bai ji daga bakin waɗannan dattawa ba. Zai iya cewa ya yi haka ne domin ya kare iyayen Sumayya. To amma koma da yaya ne, muna tare da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum wanda zai yi fashin baki sosai akan yadda wannan episode ya yamutsa hazo, ya ɗauki hankalin mabiya ake ta magana a kai, da kuma hasashen da za a yi game da abin da zai faru a shiri na gaba. Da wannan muke maka barka da wannan lokaci.
To barka da wannan lokaci da kuma kasancewa tare da Current Analysis da muke tattauna batutuwa da suka shafi hasashe musamman a wannan shiri mai dogon zango. Kuma idan mai kallo ya fahimci wannan shiri kamar yadda muka sharhi a baya, dama shiri ne ga shi daraktan fim ɗin yake yin zurfaffen tunani ko kuma da bincike wajen jan hankalin mai sauraro domin da kuma sauran masu kallo, domin kusan ya nuna yadda kusan rayuwa take da kuma yadda ainihin makallata shirin za su sake fahimtar yadda al'amari yake. Kuma kamar yadda muka yi a baya, dama mun ce lallai kam shi wannan darakta zai ja hankalin makallata fim ɗin domin su ƙara sansa. Kuma gaskiya ne, wannan episode gaskiya ya matsa hazo sosai, la'akari da yadda shi Abba Galadima wato ɗauki tawaga wajen da ta mai martaba sarki domin zuwa a bawa ita babar Sumayya haƙuri. Kuma kaga ai babban batun shine rashin ba da wannan damar a gansu. Ba kowa ne zai yi wannan tunani ba gaskiya, a ce masarauta guda sarki ya turo da wakilai amma kuma a ƙi yadda, duk da cewar dama za a yi hasashen cewar shi fitowar Baba Ɗan Audu, tunda shi yake abin hannu yake nema, zai iya bakin ƙoƙarin da zai yi ya ga cewar daga masarauta ba a ba da kunya ba. Kuma kaga kusan abin da ya faru kenan. Sai dai duk da cewar su wakilai daga fadar mai martaba sarki sun yi zuciya sun wuce gida. Kuma shi Abba Galadima kaga abin da ya yi da kuma tunanin zuwa wajen Baba Ɗan Audu ya zo daidai gaba da wani lokacin za a riga cewa dama zaka ga mutum kamar ba shi da amfani, to amma yana da amfani, wanda kuma shine ya kawo babban abin. To amma babban abin hasashe shine su wakilan mai martaba da suka koma suka faɗi gaskiyar abin da ya faru. A hasashe ni ina ganin cewar shi ma Abba Galadima zai iya faɗa gaskiyar abin da ya faru ga mai martaba sarki. To amma dai zai nuna juriya ta yadda aka yi sake komawa, aka je aka sami shi Baba Ɗan Audu, aka sake zama a wannan gidan. Amma kusan kaga har aka gama zaman, ita fa babar Sumayya tana nuna cewar ba za ta sake komawa wannan gida ba saboda wannan wulakancin da aka yi mata, duk da cewar an ba da haƙuri. To amma abin hasashe gaba shine, wato ni ina ganin cewar shi mai martaba zai karɓa abin haka kuma zai yi haƙuri, duk da cewar kaga ya fahimci cewar ga yanda abubuwan suka faru, kuma ransa ya ɓaci matuƙa har ta yadda ya ɗauki waɗannan matakan na ƙoƙarin ba da haƙuri da aka yi. To amma Ita Baba Sumayya, ka san ita tafi damuwa da Sumayya, da Sumayya aka haɗa wajen ba da haƙuri na tabbatar da za ta saurare su. Sannan kuma abinda kusan za a so a yi hasashe nan gaba kaɗan, wato ni a gani ina ganin cewar za dai a ja abin ya ɗan ja nesa, amma dai na san cewar dole kusan za a ba da wannan damar na batun jan fim ɗin. To amma dai a ƙarshe ni ina ganin kamar mai martaba zai haƙura gaskiya. Wannan kusan shine a hasashe a taƙaice, amma shigo da Baba Ɗan Audu shi ma zai yi duk ƙoƙarin da zai yi domin neman abin duniya ya ga cewar an samu wannan matsayar. Duk da cewar shi darakta na fim kusan akwai da yaushe yana sake baza tunaninsa yadda zai ja ra'ayin makallata don ƙara jan fim ɗin, amma dai abin jira a gani sai dai a jira episode na gaba a ga kuma menene zai faru.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman akan irin waɗannan batutuwa da muka saba tattaunawa da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan masu bibiyar wannan kafa ta Current Analysis za ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, wanda suka hada da ɓangaren nishaɗi, tarihi da al'adu, zamantakewa, siyasa, wasanni da makamantansu. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu mai suna Current Analysis a dandalin YouTube, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za a riƙa yi mana like da kuma share na abubuwan da muke wallafawa domin ku riƙa samun su da zarar.